Muna kan belbela na gida. Zan gaya maka abu a belbela yau, za ka yi mamaki ko belbela yana yi. Ƙafafuwan belbela ka gani? Kaga wannan ƙafan ba? Baya mutuwa, ƙafan a miƙe. Ƙafan zai shiga cikin juna ne. Mai gida, ƙafan nan shine maganin kuɗi. In ka ga dama shine, in baka ga dama ba ma shine. Amma kafin nan, Hajiya daga Paris, Allah ya ƙara ƙarfin jiki, Allah ya ƙara sauƙi. Ni kaɗai da mamana. To Hajiya, ai na bar musu wani waya yanzu, kowa zai iya ɗaga wayan a gida. Sai dai ba za su yanke ma mutanen kuɗi ba, ba za su ce mutum ka tura min kuɗi ba, za su ɗaga ne, malam yana nan, eh baya nan. Duk wanda ya kira wannan numban a buɗe ne. To muna hanya fa muna so mu zo gun malam. In ka kira wannan numban dai za ka ji, a'a, in a garin ka da kake ma kana so ka tambayi wani abun ka kira dai za a ɗaga. In bana nan ma yara za su ɗaga wayan ba a kashe ba. 09034775555 0. Kaga ba za su karɓi kuɗinka ba, ba za su maka bincike ba, ba za su tambaye ka ma meye damuwanka ba, a'a. Malam yana nan baya nan shi kenan. Ina hanya ina so ina ne unguwanku, a'a. Ina so in zo, a'a, na karɓi maganin ku gashi gashi. Iya maganan da za ku yi da su. Bancin wannan ban da wani yaron da zai karɓa kuɗi a gunka. Abin da yasa nake faɗin haka, kwanaki wani waƴansu ne 'yan iska su takwas suke amfani da yaran suna karɓar kuɗaɗen mutane. Su ɗora fotona kan DP, su ɗora bidiyoyi na, su dai waya za ku yi da su ba ka ganin fuskansu. In ka kira su a WhatsApp a video call ma ba za su ɗaga ba. Suna ta cutan al'umma. Ni ma na gane na yankar da wannan. Ba su tambayan ka da kuɗi. Ba su tambayan ka meye matsalan ka, ni ne zan tambaye ka. In baka ji murya na ba, in ka ba wani kuɗin ka asara kai. Allah ya sa mu dace Hajiya. Kafan belbela wannan. Kiyana maganin kuɗi ne. Ɗaya ba. Na biyu, maganin mallaka ne. Iyayenmu mata. Maganin mallaka ne. Na uku, maganin zamantakewan gida. In ba kai ba, iyalinka ba ta isa ta yi hulɗa da wani namiji. Ko da an rinjaye ta, saboda duniyar nan sai a hankali, balle iyayenmu mata, ka ga mu da su daban ne. Ko da an rinjaye su, idan ka dawo ba zai yiwu ba. Namiji ya kafe gidan shi da kafan belbelan nan. Ba haife wani ɗan iska ko kwarto ko wani ɗan iska ya ce zai juya iyalinka kai ba, ƙarya ne. Kamar na ji wani labari kwanan nan wata ta kashe mijin, ta kashe saurayinta akan saurayin zai yi aure. Kuma tana da miji da yara. Wannan ai rainin wayo ne. Hankalin wayo maganan nan zai kama? Babu. A Najeriya gaba ɗaya mutum ɗaya ne ya yi kalma. Wanda kalman ya sosa mun rai na tabbatar tun da ina jin shi. Bai sani ba, ban san shi wallahi. Yaro ne. Matashi mai hankali. Wallahi yana burge ni saboda maganan da ya faɗa shine kalma. Duk wanda zai ce maka ka nutsu, duk wanda zai ce maka duniya fa ba abun zama ba ne, duk wanda zai nuna maka abun nan da kake bi ƙyalƙyalin banza na duniya shirme ne, mutumin nan ne masoyinka. Wallahi gayen nan ya burge ni. Zan ɗora foton shi. Ban taɓa ɗora foton mahaluki ba. Gayen ya burge ni tun da san maganganun da yake fita a bakin shi ne. In ba wanda yake da ilimi ko baiwa ba, ba zai yi ba. Gaskiyan zance. Amma Allah ya ba shi duka. Allah ya ƙara maka tsawon rai, Allah ya ƙara mu ma, Allah ya ƙara mana tsawon rai. Dukkan mu Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi. Zan ɗora hoton shi a ƙasa. Ba laifi yayi ba fa, magana ne ya gaye wanda ya yi mun daɗi. Namiji in baka yi kishin matanka ba, kana da babban bala'i a lahira. Na mace idan baka yi kishin mijinki ba, yana fita yana kaza kaza, laifinki ne. Ke ce ƙawayenki za su tura ki ki fita waje su su shiga. Gaskiya ya faɗa. Yana cikin Kur'ani, kowa ya sani. Mu je zuwa kan belbela. Na ce maka wannan maganin kuɗi ne. Ba na gaya ma ba? Wannan abun da za ka yi, in ka so ka yi, in baka so ka bari. Kafan belbelan ne waɗanda sun nannaɗu a jikin juna. Ko kuɗinka baya zama kwata-kwata. Duk kuɗin da ka samu yana tafiya iska.
Kana so Allah ya yaye maka wannan jaraban, ba ƙafafuwan belbelan da ya yi dunkulu. Iya wurin za ka yanka ko kuma za ki yanka. Ka daka mai kyau, ka ringa saka a man mesa. In ba man mesa ba baya aiki. In kika zuba a man mesa da daddaren za ka zo ka kwanta, in ka yi nafila, ka yi sallah, ka gama, za ka yi bacci kafin sallan asuba. Sai ka goga hannunka haka da mai ɗin da ka riga ka zuba garin kafan belbelen a ciki, sai ka kwanta. In kuma dare ne za ka zo ka yi nafila, sai ka yi alwala ka yi nafila. Baya hana sallah. Ni bana baka abun da zai hana ka sallah ko ibada. Bana bari. Kafan belbela, wuri, gashin wannan, fatan kura, gashin damusa ko kuma fatan damusa, da kuɗin da garinku yake ci. Ka haɗa wayannan duka kasko ɗaya ka ƙona. Ba shafawa za ka yi ba, ba wanka za ka yi da shi ba. Za ka nemo nama ne gasasshe mai kyau, ka barbaɗa a naman. Ka nema kare wanda yake haushi sosai. Kowane kare yana haushi dai. Ka ba karen ya ci. Mai gida, na baka shekara 7 ba haife wani namiji ko na mace ko kuma aljani ko ifritu ko boka ko mushrikin da zai yi ma jifa ya kama ka, ƙarya ne. In kasuwa ya dawo ba wanda zai hana, sai dai in kare ba sa haushi. Muddin kare yana haushi a duniya, to samun ka zai ringa zuwa. Sirrin nan fes yau na taɓa bayarwa. Shi ma in ba dalilin wani abu ba zan bayar. Saboda wayansu za su suna wuce gona da iri. Da na ba da ƙashin shanu da man kaɗanya a je a saka a gidan tururuwa. Wayansu fa shiga gidan mutane ma suke zuwa, in akwai gidan tururuwa suna yi. Ta yaya za ka shiga gidan mutum ka je ka yi wannan abu? Shi ya san me ka zo ka yi, ya san me ka zo ka binne? Bai sani ba. In ya kama ka, kai ka kama kanka. Ni ban ce ma ka je gidan mutane ba. Ban ce ka je kama karen mutane ka ba su a gidansu ba fa. Karnukan da suke layi. Su dole suna yawo kan bola, suna yawo kaza kaza. Ban ce ka shiga gidan mutane ka barbaɗa a nama ka ba karen gidansu ba fa, sai je ya kama ka fa, ba haka na gaya ma ba. Dan komai suna yi. Lokacin da na bayar da na gelan, gashin gelan jaki, mutumin ya gaya wa Damaturu kowane jakin ka gan shi gelansa yanke. Yanka suke yi su je su siyar. Ban ce ku yanka ba fa, gashin fa na ce muku. Akwai ɓata gari sosai. Shi sa nake yin kashedi. Allah ya samu dace. Mai gida, idan ka haɗa wayannan kawai ka ba kare ya ci. Shikenan. Ba akwai jifan da ake wa mutum, ana riƙe jikinka sai a cire yashi, ko a cire dutse, ko a cire nannaɗin waya, ko a cire gashi a jikinka, ko a cire tsakuwa a jikinka ba? Kashin belbela ne maganin wannan. In ka je gidan belbela za ka ga kashin fari da yawa. Haka zalika kashin belbela na magani saboda bai da finci sai fara, fara kawai yake ci. Ni na gaya, na sani. Ba ga kashin fara, in ka kama mutum da kashin fara har ya mutu ba zai iya rabuwa da kai ba. Ko namiji ko na mace, in kika kama namiji, mijinki da kashin fara har lahira ba zai iya ne ba, bare ma so wata ba. Sai dai mahaifiyarsa ko ke. Mama kuma dole ne ka yi mata biyayya saboda ita ta haife ka. Mata kuna gida ka kyautata mata. Za ka ga harkokinka suna miƙewa. Mu na zamantakewa da wanda Allah ar iyaye sun masa baki ya komo ya nema yafiya, ya samu ci gaba na duniya shine maganganu da muke ba ma so. Saboda in akwai bakin iyaye kanka ba abun kan da zai yi wallahi. Ko kana da ifiritu mai taimaka ma aiki, ƙarya ne ba zai yi ba. Masu amfani da technology da kalma ɗaya tak suke amfani, sai yasa uwa shine duniyarka, shine lahiranka. Suna gyara jiragen sama da wannan kalman suke gyara, jiragen ruwa da wannan kalman ne. Kuma uwa ce ta yi wa ɗanta addu'a da wannan kalman. Baka ga malami in ka san wannan kalman ba kai ba rashi ba? Namiji ko na mace in kin san wannan kalman kin huta. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni, muna karanta a baki amma ba mu san menene ba, yawanci ba san menene ba. Yana da itace, yana da abun da za ka yi amfani da shi, da ruwan kogi aka yi amfani da shi. Kamar lokacin da maman Annabi Musa ya ɗauke shi ya saka shi a wannan akwatin, ya rufe akwatin, ya ajiye a ruwa. Ta ce wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Da shi fa Turawa suke technology. Mai gida, in ka san sirrin nan ka huta. Ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, Haka ne. Ka yadda ko kar ka yadda ya rage naka. Amma haka ne.
Ko ba haka ba? Ya san cewa.